سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء. ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. Yan uwa musulmi, bayan sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda kuka gan mu a daidai wannan lokaci, a daidai gefe na na hannun hagu ina tare da Malam Murtada Anna'isi, a gefe na na hannun dama akwai Sheikh Malam Abdulmalik Ahmad, sannan kuma ga kuma Malam Anas Muhammad Idris. Dalilin fitowarmu a wannan lokaci makasudi shine jaddada ta'aziyya, duk da na san dukkanin ɗaiɗaikunmu ɗinnan mun gabatar da ta'aziyya a shafuka da wurare da dama ta hanyar waya ga 'yan uwa, wanda kusan haka dai Allah ya ƙaddara mun so ya zamana ma a ce wannan jana'izar da aka yi tare da mu aka yi. To amma haka Allah ya so, kasancewar an ɗan sa lokacin jana'izar ƙarfe 10, kuma idan mun tashi mun fita ƙarfe 10 nan zai yi wuya mu isa lokacin da ya kamata har mu samu jana'izar. To kuma dalili kuma gashi juma'a ne. To wannan dalilin da ya sa mun yi niyyar tafiya, saboda mun ga juma'a ne, mun zata za a kai shi bayan juma'a ko lokacin juma'a, to kuma aka ce an gaggauta yi ne saboda wasu dalilai. To amma dai alhamdulillah, mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da wannan yunƙuri mu kanmu da muka yi, da kuma yanda al'ummar musulmi suka yi taron ɗango aka amsa wajen zuwa wannan jana'iza ta babban wannan malami a Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Kamar yadda kowa ya sani, ‘yan uwa musulmi, wannan malami Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ya yi shuhura wajen karantar da tauhidi, wajen karantar da kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma alhamdulillah, babban abin da ake buƙata ga ɗan adam idan ya yi shuhura wajen karantar da tauhidi.
Ko kuma karantar da addini ma gaba ɗaya, to samun kyakkyawan ƙarshe. To kyakkyawan ƙarshe ita ce babban abin da ake buƙata. Wallahi babu abin da ni a karan kaina na yi murna da shi sama da yanda labari ya isa ta hanya ingantacciya waɗanda suke a tare da malam, wanda su mutane ne da dama suka tabbatar da cewa suna kansa ya furta kalmar shahada ta zamto ita ce ƙarshen abin da zai faɗa a nan duniya. Wannan hadisi ne ingantacce wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ƙarshen zancensa ya zamto shine furta kalmar shahada, to ya samu dacewa insha Allah. To wannan shine babban abin da magabata, idan aka samu duk girman malami, duk kowaye in ya rasu a lokacin magabata, to abin da suke fara tambaya shine ya cika da kalmar shahada? Shine farkon abin da magabata suke fara tambaya. Ita mutuwar nan dole ce, dole ce ba makawa, saboda ana cewa kullu bin unsa wa in talat salamatuhu yawman ala alatil hadiba a mahmud walau ishta alfan thumma alfaini ba'dahu fala budda min yawmin tusiru ila alqabri. To kaga dole ce, amma babban abin da ake nema in mutuwar taka ta zo ya sa ka samu kyakkyawan ƙarshe. To wannan shi ya sa muke jin daɗi, duk da dai muna cikin raɗaɗi, muna cikin alhini bisa ga rabuwa ga wannan masoyi namu wanda muke tare da shi wajen aƙida, wajen ‘yan uwantaka, wajen koyar da addinin musulunci. Wallahi muna cikin jimami akan wannan, amma dai wannan mutuwa tasa ta yi kyau, kuma ita ce ake buƙata, ita ce ake da ake nema. Na farko gashi daren Juma'a ne, sannan kuma abubuwan da ake buƙata ga ɗan adam ya bari na cewa idan mutum ya mutu in qata amaluhu illa min thalathin: ilmun yuntafa'u bihi, aw waladun salihun yad'u lahu, aw sadaqatun jariya. Waɗannan abubuwa guda uku, Dr. Idris Allah ya sa ya bar waɗannan abubuwa guda uku. Ilimi da za a amfana da shi, kowa wannan shaida ne, shaida ne, ya bar ilimoma da yawa.
Makiya da mahasada
da za a amfana da shi, makiya da mahasada duk sun tabbatar da wannan. Sannan kuma sadaka jariya, ya bar makaranta, ya bar asibiti, sannan rijiyoyi waɗanda ya gina da masallatai, wato musamman rijiyoyi shi kansa bai san adadinsu ba. To kaga wannan babbar shaida ce.
Alheri ne babba.
Alheri ne babba wanda zai ci gaba da gudana. Sannan kuma ɗa na gari da zai masa addu'a, shi ma ya bar wannan, tunda Allah ya bashi haihuwa, kuma muna ganin ‘ya'yansa yadda suna kan turbar da yake kai. Wannan shine babban abin da wala nuzakki ala Allahi ahadan, amma muna yi masa kyakkyawan zaton insha Allahu Dr. Idris ya samu dacewa. Sannan ta ɓangare guda za ka samu wasu daga cikin 'yan bid'a suna ta ƙoƙarin abin nan. Ni abin da nake musu nasiha, nasihar da nake wa 'yan bid'a a daidai wannan bigira shine ya kamata, bai kamata ɗan bid'a dan an samu mutuwa ta wani ahalus sunna kuma ya dinga murna ba. Kada kai zaton cewa wannan karantar da tauhidi ɗin, wannan karantar da sunna ɗin ta tsaya. A'a, wallahi ba zai samu naƙasu ba. Yanzu aka fara. Yanzu aka fara, sabida ba a kansa aka fara ba. Manya-manyan jagororin sunna sun rasu, wanda kuma sai da'awar ce ta ƙara bunƙasa. Alhamdulillah, idan za mu ba da shawara a ɗan gajeren lokaci, Malam Ja'far, Malam Albani, duk mun ji takaicin rasuwarsu, amma daga ƙarshe mai gari ya waya. Sai ga Malam Ja'far, idan ana tafsiri da azumi, Kai ka ce yana raye shi ma da shi ake tafsirin. Sai ga Malam Albani, duk gasu nan, wasu ma ba su fahimci sunna ba sai bayan mutuwan Malam Ja'far. Majalisan Malam Ja'far na karatu, maimakon a ga sun yi baya ga rasuwarsa, wallahi ninkawa suka yi. To saboda haka kaga mutuwar ahlus sunna, shi yasa Imam Ahmad bin Hanbal yake cewa wato abin da yake bambancewa tsakaninmu da 'yan biɗa shine ranar jana'iza. Wannan shine. Sannan kuma abin da nake so mu gane, wallahi mu yanzu duk girman ɗan biɗa idan ya rasu, muna baƙin cikin rasuwarsa saboda bai samu ya buturba sunna ba. Saboda babban abin da muke mu da'awa muke, manufanmu ta da'awa ɗin nan, kana kan biɗa, kana kan shirka, ka dawo tauhidi, kana kan biɗa, ka dawo sunna. Saboda haka za mu yi baƙin cikin mutuwar ɗan biɗa idan ya rasu, Allah bai sa ya karɓi ya fahimci sunna a hannunmu ba. Wannan shine mu abin nan. Saboda haka shi yasa za ga manya-manyan magabata ba za ka taɓa jin manya-manyan magabata ba za ka taɓa jin wani ya mutu a cikin 'yan biɗa ya yi murna ba. Kamar Ibn Taimiyya ga Ibn Makhluf, lokacin da ya rasu ana murna, shi Ibn Taimiyya hankalinsa tashi yayi, bai yi murna ba, saboda yana ganin rayuwarsa so yake Ibn Makhluf ya gane sunna, ya gane tafarkin sunna ya bi. Wannan shine. Ina ganin ga 'yan uwa za su dan ce wani abu. Ga Malam Anas, na ga zakin sa yana ta motsi.
Yana amma
To masha Allah, to masha Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babu shakka mun kaɗu lokacin da labarin rasuwar Malam ya riske mu. Mun shiga cikin yanayi wanda gaskiya zuciyarmu ta yi zafi sosai. Sai dai insha Allahu, duk da halin da zuciyarmu ta tsinci kanta a ciki na baƙin ciki da damuwa, ba za mu furta wata kalma ba sai wacce za ta yarda da Ubangijinmu. Mun san Allah tabaraka wa ta'ala shine ke tsara komai, shine ke kaddara komai. Dan adam ba shi da wani tsimi, ba shi da wata dabara tasa, kuma komai yana gudana ne bisa hukuntawa da kuma kaddarawa Allah. Saboda haka mutuwar malam ta faru ne bisa kaddarawa da kuma tsarawa ta Allah, wanda shi Allah tabaraka wa ta'ala duk abin da yake aiwatarwa yana aiwatar da shi ne a cikin tsari da kuma hikima, kuma yana yin komai a lokacin da ya dace, a yadda ya dace. Dan haka ba abin da za mu ce sai dai addu'a da kuma neman addu'a daga bakin sauran 'yan uwa ga shi malam a karan fari, akan cewa Ubangiji Allah tabaraka wa ta'ala ya ji kansa, Ubangiji Allah ya gafarta wa Malam Idris, ya masa rahama, ya ba shi gidan aljanna, ya karɓi kyawawan ayyukansa, ya sanya masa dukkanin ƙoƙarinsa akan mizaninsa na kyawawan ayyuka. Laifukansa da kurakuransa Ubangiji Allah ya masa afuwa a kansu, Ubangiji Allah ya gafarta masa. A wannan kusan abu na farko kenan. Ga ta sauran yan uwa za su yi ta'aziyya su ma zuwa ga sauran musulmi ya insha Allah tabaraka ta'ala, ga Malam Malik, sannan kuma ga Malam Naisi insha Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Al'ainu tadma wal qalbu takhsha. Wala naqulu illa ma yurdi rabbuna. Kamar yadda yan uwana suka gabatar, ko shakka babu rasuwar babban malami Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Bauchi Dutsen Tanshi gaskiya halal ne babba, wagegiyar ƙofa ce a cikin tafiyar da'awa ta musulunci baki ɗaya, har da su yan uwa 'yan ɗariƙa ɗin ma, inda a ce sun sani. Kamar yadda na yi ishara zuwa ga wannan lokacin da na yi kuɗi ba ɗazu kenan, manzon Allah sallallahu yana faɗa cewa Allah na tafi da ilimi ne ta hanyar ɗaukar rayuka na malamai. Saboda haka rashinsa ba ƙaramin rashi ba ne ba a cikin al'umma. Wallahi ina ta ƙaddarawa ya za mu ji cewa yau mun kwana babu wannan bawan Allah a raye, saboda irin rashin da muka yi da abin da muka rasa babba. To amma sai dai Lallai Allah ya fi mu sansa. Bai shawara da mu ya kawo shi. Hakanan bai shawara da mu ba ya ɗauke shi. Abinda Allah ta'ala ya yi shi ne daidai. Hakan Allah ya ga ya fi dacewa da shi, ya fi dacewa da mu. Addu'ar da nake yi, Allah ta'ala ya ba mu lada da juriya na wannan rasuwa tasa, kuma ya ba mu haƙuri. Su kuma bayansa ‘ya'yan da ya bari, ina addu'a ta musamman Allah ta'ala ya musu albarka. Gurarensa da ya gina na waƙafi, Allah ta'ala ya tafi da su a bisa tafarkin da wannan bawan Allah ya ɗora su. Allah ya kiyaye su da dukkanin wata zalla da taɓewa. Allah ya ɗora su akan tafarki mai kakke. Wannan da'awa tasa Allah ya sa ta kai inda shi bai matsan mace za ta kai ba. Lallai rashi ne babba, Allah ta'ala ya ba mu lada a kansa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina faɗa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un bisa ga umarni na Allah subhanahu wa ta'ala, bisa ga cewa in wani abu ya faru wanda yake na musifa, ga abin da mu'mini su dinga ambata shine inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ma'anar haka mu na Allah ne kuma zuwa gare shi za mu koma gabaki ɗaya. So wannan sunna ce ta Allah subhanahu wa ta'ala ta rayuwa da ya kaddara cewa bayi za su zo ne bisa kaddarawa Allah ta'ala, kuma zuwa gare shi din za su koma gabaki ɗaya. Allah ta'ala yake cewa kullu man 'alaiha fa wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Duk wanda yake bayan ƙasa mai ƙarewa ne, babu wanda zai tabbata sai Allah subhanahu wa ta'ala. A wancan baiti na mawaƙi da yake cewa ma hulku zaidin hulkuhu hulku wahidin walakinahu bunyana qaumin tahaddama, cewa ba mutuwar Zaidu wato mutuwa ce ta mutum ɗaya ba, a mutuwa ce ta gabaki ɗaya, ma'ana mutuwa ce ta da take taɓa zukata ta al'umma gabaki ɗaya. Tasirin mutuwa irin ta dakta, Allah ta'ala ya masa rahama, tasirin ta babban tasiri ne a cikin zukatan mu'mini. Ba dakta, Allah ta'ala ya masa rahama ya gafarta masa, ya gabatar da ayyuka na alkhairi wanda su ne za su zamanto cewa su bar tabbata a matsayin abin ambato, kuma abu da zai ci gaba da samun lada kamar da malamai suka ambata a baya.
Insha Allah, insha Allah.
Ya haƙiƙa lalle dakta yana da minna ga al'umma, abubuwa bisa ga sadaukarwa da aka samu, tadhiya, sadaukar da rayuwa gabaki ɗaya wajen karantarwa da ilmantarwa da kafuwa akan tauhidi, da kuma kasantuwar mutum ya zamanto uba a cikin al'umma, yadda zai dinga tarbar al'umma wajen ihsani gare su da zama tare da su da abubuwa da yawa wanda dakta ya siffanta da su na akhlaq da al'amura masu girma. Allah ta'ala ya gafarta masa, ya kankara kurakuransa, ya bawa wato iyalansa da almajiransa da al'umma gaba ki ɗaya haƙuri bisa ga wannan babban rashi.
Amin.
Allah ta'ala ya sa mu dace, Allah ta'ala ya kyauta ƙarshen mu gaba ki ɗaya.
Allah to akan wakalla Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi. Bayan wannan gaba da akwai gabar da ya kamata mu tattauna ta.
Na'am.
Abu na farko shine mu kalli shi kansa dakta da irin matsayin da Allah tabaraka wa ta'ala ya ajiye shi a cikin al'umma, da irin gudunmawar da ya bayar da tsayuwarsa tsayin daka, musamman ɓangaren abin da ya shahara a kansa na bayani akan tauhidi da kuma jurewa duk wani ƙalubale da zai fuskance shi ƙarƙashin wannan da'awa ta tauhidin. Akwai lokacin da mutum yana yin shirka za ka fito ka ce shirka ba kyau a daina. Da kuma sanda mutum yake yin shirka za ka kalle shi ka ce wannan abin da kake bauta wa shirka ce daina. Ma'ana kai harbi a iska ko kuma ka kalle shi kai tsaye ka gaya masa. Dokta yana da jara'a ta gaske wacce zai iya kallon ka ya kalli abin da kake bautawa ko ka riƙa a matsayin Allah, musamman masu harkar shehunai yan ɗariƙa, zai kalle su zai kama sunan Allah naka da kake bautawa, la'alla ko baka gane shi ba ne, ko idan ya ce masu bautar wani Allah ba za ka ji da kai yake ba. Zai kama sunanka, zai kama sunan wannan abin da kake bautawa don ka ji da gaske da kai yake domin ya tsaya maka da hujja.
Wannan ɓangare ɗaya kenan ta ɓangaren jara'arsa. Ɓangare na biyu, tare da shekarunsa, tare da matsayin da yake da shi, wannan bai hana shi jan na ƙasa da shi waɗanda suke amsa sunan ɗalibai, ɗalibta ko da a matakin ƙasa take ko a matakin tsakiya, ballantana a matakin sama, yakan iya jan ɗalibi a jikinsa, kaga suna hira suna raha, yana baka dama ya ce zo ka zauna a gurinsa kai magana. La'alla yana girmama wata baiwa da Allah tabaraka wa ta'ala ya baka. Shi dai burinsa saƙon ya je, ko da ba daga ta bakinsa ba. Matuƙar ya fuskanci akwai baiwar iya isar da saƙo tare da kai, kuma za ka iya faɗa, kana da ahaliya ta ka faɗa, dakta zai kira ku ya ce zo faɗi. Kuma idan kana bibiyarsa a cikin wasu groups da ike ciki, groups na WhatsApp, za ka ga ba wai sai karatunsa kaɗai ba, yakan ɗauki karatun wasu ma ishare.
Allah.
Shi dai ya ji karatu. Kuma wallahi ina iya tunawa akwai sau da yawa wasu abubuwan za su faru, wallahi dakta zai kira ka waya.
Allah.
Salamu alaikum, wane, na ga an ce kaza ko na ga kayi kaza, me ya faru?
Allah.
Ku tattauna a nan gurin lafiya kalau. In shawara zai baka, ya baka shawara. Idan wani postin ne yana ganin gaskiya ya kamata a cire saboda ba gama ta haƙiƙi akan kaza ba, zai baka shawarwarin da ya dace. In aka gama an wuce gurin. Gobe ba za ka ji shi ya fito program kuma ya ce jiya na kira wani a waya na mai gyara akan kaza. Wannan shi ma alkhairi ne mai tarin yawa. Ba a maganar abin da malam yi magana na samar da mashare da samar da gurare da suka shafi irin makaranta, abin da ya shafi wasu ayyukansa na alkhairi ma da la'alla mutane ba ma su kai ga sanin su ba, yana yin su a ɓoye a tsakaninsa da Allah tabaraka wa ta'ala. Wanda waɗannan abubuwa ne da ya kamata mutane su kasa a cikin ma'auni da za su gode wa Allah tabaraka wa ta'ala a kansu. Wannan tasa zaka ga da rayuwar tasa ta zo ƙarshe, Allah tabaraka wa ta'ala sai ya sanya tauhidin da ya rayu a kansa, tauhidin da ya shahara a kansa, sai ya masa rana. Sai ya masa rana. Allah tabaraka wa ta'ala dama baya tozartar da sakamako na waɗanda suka kasance suna kyautatawa. Malam, mafi farin ciki, abin da ya fi komai yi mun farin ciki, akwai ɗaya daga cikin ɗaliban dokta wanda ɗazu mun yi magana da Malam Aliyu, na ji kuna magana kai ma da shi, sun tabbatar da cewa karamakallahu a gabansu Dr. Idris ya rasu.
Allahu akbar.
Wallahi malam yana furta kalmar shahada ya mutu.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Yana furta kalmar shahada, yana la ilaha illallah Muhammadu rasul. Bisa kyakkyawan zatonmu, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa tabbas cewa duk wanda wannan kalma ta zama ita ce kalmarsa ta ƙarshe a duniya, Allah tabaraka wa ta'ala zai ba shi aljanna.
Allahu akbar. Insha Allah.
Wannan kalma ita ce kalmar dokta ta ƙarshe a idan al'umma aka yi ta.
Allahu akbar.
Wannan kaɗai ya isa ya kwantar da duk wani masoyinsa hankali. Kai ma yanzu da kake masoyinsa kana grieving, kana kuka, kana baƙin ciki saboda rashin sa, kana fatan Allah ya maka irin wannan ne.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kana fatan Allah tabaraka wa ta'ala ya maka irin wannan. To idan ka tuna wanda kake ƙauna kake so, Allah ya karɓe shi, amma kuma ga irin yadda i ƙarshe, irin ƙarshen da waɗansu suke burin samu, suka yi ƙirƙirar samu ma Allah bai musu arziki da shi ba. Misali, ka kalli tawaga da tafi kowace tawaga yaƙi da shi, tawagar ɗarikar Tijjaniya. A yanzu kusan ka ce su ne suke murna da cewa dokta ya rasu. To amma kyara duk waɗannan ƴan kuyakuyan da suke hayaniya. A karan makallahu haura can sama cikin ɗariƙa, cewa aka idan ka karɓi ɗariƙa za ka cika da kalmar shahada, sharaɗinta ne. Kuma in ka tashi mutuwa sai ma'aiki ya zo sai kanka da Abubakar da Umar da Usman da Ali, a gaban su za a ɗauki rayuwarka. Da Allah ya tashi nuna ishara, ogan gabaki ɗaya Shehu Tijjani, sai Allah ya hana shi wannan kalma, bai cika da ita ba. Shehu Tijjani bai cika da kalmar shahada ba, haka suka rubuta a littafi.
Su suka rubuta.
To yau Dr. Idris ya cika da kalmar shahada, idan ɗan Tijjaniya bai fito ya yi masa hassada akan wannan ba, me kake so ya yi?
Gaskiya.
Lallai ya kamata ya fito ya yi wannan hayaniya.
Ka gangaro ma kan shi shi.
To idan ka kallami Shehu Tijjani a cikin ɗariƙar Tijjaniya dai yanzu in ka ce aka ce kawo na biyu su Attalili Attagazuti, ai ba za su fito ba, su ne ɗaliban Shehu Tijjanin. Shehu Ibrahim za a ce. Shi ma gashi nan a rubuce. Shi ma bai cika da kalmar shahadar nan ba.
5 دقائق.
A rubuce take a cikin littafi. Saboda haka wannan kalma da kaji Dr. Idris ya cika da ita, malam, arziki ne babba wadda dama duk mun san ma'abocin ni'ima abin ai masa hasada ne.
Yanzu a nan wajen a kan wani abu da zan duba maka.
Na'am.
So nake mutane, al'umma da suke sauraron mu, suke kallon mu, su fahimci wani abu na fikihu da ake fitar a ƙarƙashin nan. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani, ya ce yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudillu Allahu adh-dhalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha. Wato wannan aya tana nuna Allah yana tabbatar da waɗanda suka yi imani da magana wacce take tabbatacciya a nan rayuwar duniya. Malamai da dama sun fassara wannan aya, suka ce ita ce tabbatacciyar magana a rayuwarsu, su rayu akan la ilaha illallah, kuma ƙarshen su ya zamto la ilaha illallah. Yanzu kalmar la ilaha illallah ɗin nan ita ce kalmar tauhidi, wacce kamar yadda kai bayani, malam kullum abin da yake bi cewa a fahimci wannan kalma, a ɗabbaƙa ta a aikace. To kuma yin hakan sai Allah subhanahu wa ta'ala ya masa tukuici da ita, da cikawa da ita.
da ita, cikawa da ita, Allahu akbar.
To wannan fa'idar da za mu fitar cewa wa'yancan masu dukan ƙirji, ka wuni kana kiranta, kana dukan ƙirji, kana yar dungure, har kana mai da kalmar ma da wani sunaye na abinci, kana mai da kalmar ma da wasu abubuwa, kai ta izgili da ita. Wannan sai ya nuna maka duk yanda ka kai da faɗanta, in dai baka yin ta a aikace, wallahi ba za ka cika da ita ba.
Gaskiya.
Tun daga shugabannin ba su cika da ita ba.
Sabida ga waɗanda suka kawo wannan hanyar, ko kuka rubuta da hannunku kuka ce ba ku ga sun cika da ita ba. Mu kuma yanzu mun rubuta da hannunmu, mun gani zahiri waɗanda suka yi aiki da ita sun cika da ita.
Haka Malam Jafar.
Wannan sai ya nuna, to ai shi a rubuce yake, haka Dr. Sani ya rubuta.
Ya haka yanzu ga Dr. Idris shi ma da ita ya cika.
Hayati ma a Sheikh.
Sannan bugu da ƙari, kaga Sheikh Ibrahim ya cika yana cewa ya Allah ƙara min minti 5.
Subhanallah.
5 daqa'iq. Wallahi malam, da haka yake a rubuce.
Ya rabbi 5 daqa'iq ƙwarai.
Yana cewa ya Allah a ƙara min minti 5, da wannan ya rasu. A lokacin da Dr. Idris ya rasu yana cewa la ilaha illallah. Kaga wannan hasada ta farko kenan. Sannan mu a nan gurin mun ƙara samun nutsuwa da cewa lallai wannan abun da dakta yake kira zuwa gare shi na tauhidi gaske ne, daidai ne.
To
kaga kuma wancan abun da suke kira zuwa kansa bata ne.
To wannan shine abin da nake so mutane su samu fikihu cewa wannan kalma kalma ce mai tsada. Wallahi duk yanda ka kai da yawan faɗanta, kana izgili, kana yin ta, ba shi ba ne yin ta a aikace da kuma faɗanta. To Allah shi sa Allah ya ce yusabbitu Allahu. Ashe ba kai ne zaka tabbatar da kanka ita ba, a'a, Allah ne zai tabbatar. Sai aka ce yusabbitu Allahu alladhina amanu, sai ce bil qawli thabiti, sai ce fil hayati dunya, ce wa fil akhirah. Sai kuma a gaba sai Allah ya ce wa yudhillu Allahu az-zalimin. Ai az-zalimin din su ne waɗanda ba su yi aiki da kalmar la ilaha Abu na biyu, dan Allah ƴan uwa, mu lura dukkanin kafatanin ahlus sunna muna da saɓani da dakta akan wasu abubuwa, amma yanda zaka fahimci tafiyar dakta haɗe muke yanzu gaba ɗayan ahlus sunna sun haɗu akan cewa ma'ana suna alhini na rabuwa da shi.
illallah. Ko da suna faɗa ta fatan baki.
To shi yasa mu ahlus sunna wani abu da ya kamata ƴan uwa su lura, saɓaninmu da yake ciki na furu'a, na ijtihadi akan wasu abubuwa, masail mu'amala, wannan wani abu ne Bai da alaka da aqida.
masail mu'amala, bai da alaka da aqida.
Sahabbai sun samu kansu akan wannan, tabi'ai, magabata, a imma, duk gabaki ɗaya. In ba da ban lokaci ba, idan ka ɗauko saɓanin Imamu Malik da waɗanda suke ƙara'in nasa, yanda suke mai da maganganu, duk zaka samu gasu nan. To amma zaka samu ahlus sunna wannan saɓanin baya tasiri wai har a kai ƙiyayyar ta kai ga Yanda zaka ga yanzu su 'yan biɗa suke yin nasu.
Malam, ba saɓani na
To saboda haka mu ba saɓani ne na aqida ba, muna ta shi yasa za ga masallatan mu a yau babu wani jagora na ahlus sunna, wani malami da ya hau mumbari sai ya yi ta'aziyya ga wannan bijimin malami, kuma sai ya yi alhini na rasuwa da ya yi, da kuma sai ya masa addu'a da fatan alkhairi. Wannan shine abin da nake so mutane su fahimta.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan ina son mu riƙe shi, abu na farko kenan.
Na'am.
Cikawa da kalmar shahada.
To.
Na biyu, Allah ya bashi ranar Juma'a.
Allahu akbar.
Daren Juma'a, malam.
Daren Juma'a, ranar Alhamis daren Juma'a, washe gari kenan na ranar Juma'a.
To.
Na.
Malam, akan ranar Juma'a, wato kamar maka ce idan kana da kyau ne ka ƙara da wanka.
Alhamdulillah.
Saboda ka san irin waɗannan kamar ranar Juma'a, wani ma zai iya mutuwa ranar Juma'a wanda ba mutumin kirki ba.
Sosai.
Amma dai ita maganar ranar Juma'a, hadisi ya zo, duk da hadisin akwai wata magana a kansa, amma dai hadisin hasan ne. To hadisin da ya zo akan ranar Juma'a yana nuna alheri ga wanda yake mai tauhidi.
Mai tauhidi ne.
Ma'ana kamar in kana da kyau ne ka ƙara da wanka, Allah ya zaɓa maka ita ka abin nan, wannan abin nan ne, wannan abin
Malam Naisi, zaka ce wani abu akan ranar Juma'a?
Ranar Juma'a.
Ka san su ne ahalin lahi ai.
To, kusan abin da za a ambata shine da abin da malam ya ambata akan cewa in kana da kyau ne ka ƙara da wanka. A dakta Allah ta'ala ya masa muwafaka. A kasantuwarsa muwahhidi, sai kuma Allah subhanahu wataala ya ƙara wato wani albarka a bisa khitamuhu misk da Allah ta'ala yake ambata.
Alhamdulillah. Ma'ana ita kanta cikawa da kalmar shahada ta wadatar.
Na ta wadatar.
Alhamdulillah.
Ta wadatar.
Babbar da ake nema.
To alhamdulillah.
Sai Allah ta'ala ya ƙara wata
Musul katima ita ce ta farko da ake kawo.
Na sai Allah ta'ala ya ƙara wata manuniya cewa wannan bawa nasa akan alkhairi yake.
Allah.
Sai Allah ta'ala sai masa muwafaka da ita Juma'a.
Alhamdulillah.
Kwalliya ce ke.
A matsayin kwalliya ce ga shi.
Malam, zaka ce wani abu akan
rasuwa mai girma.
Kwarai da gaske.
To.
Abinda na ga yan uwa sun rubuta suka tunatar da ni shine Sheikh Jafar rahimahullah, Allah ya masa arziki da ranar Juma'a. Ga shahada, kun ga ɗaya kenan. Malamin mu, Allah ya ji kansa da gafara, shine Dr. Ahmad BUK. Allah ya masa arziki da Juma'a.
Allahu
Sheikh Albani, Allah ya masa arziki da ranar Juma'a.
Shi ma.
Shi ma.
Alhamdulillah.
Shi ma ga kuma daga Idris Abdulaziz.
Allah.
To wannan kamar wata alama ce ta cewa Allah na tare da mutanen nan insha Allah.
Insha Allah.
Ba wanda a cikin mu ba zai so, ni wallahi malam, wallahi zan so a ce Dr. Idris ya dawo ni in zauna matsayinsa.
Allah.
A ce ni ne na mutu daren jiya ƙarfe 11 na dare. Yau aka je aka Na cika da wannan kalmar, na samu wannan.
cika da kalma. Mai tsada ma.
Allah.
Wallahi malam.
Allahu akbar.
Abinda dan uwa yake faɗa malam kake su. Akwai wani mahaifina ne yake bani labari. Saboda ya cika da kalmar shahada. Saboda ya cika da kalmar shahada, an ce ya yi ta ta kai miliyan 1. Wasu suka ce cikin rijiya yayi. Duwatsu ya dinga jefa a rijiya. Malam, mahaifina ne ke gani, yace kuma wallahi bai cika da ita ba.
Allah.
Ai ba
So ka gane ita wannan kalmar shahada wata mauhiba ce da tawfiki.
Rabo ne.
Ya sa.
Rabo ne Allah yake ba wa wasu.
Ya subhana.
Wanda ya zaɓa cikin bayansa, ba kowa ba. Kalma ce mai nauyi a wajen furta ta lokacin mutuwa.
La ilaha.
Amma sanda mutum yake da rayuwa ba ta da nauyi tare da shi, zai faɗi ta dai musulmi ne. To amma cikawa da ita kuma sai wanda Allah ya zaɓa. Wanda bai cika da ita ba ya nuna cewa ba musulmi ba ne? A musulmi ne. Amma fa idan mutum ya cika da ita, to wata ƙarin falala ce mai girma.
La ilaha
Zato mafi kyawu ya
Insha Allah, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
To ya shakka.
Allah ya ji kan malam. Amin.
Allah ya ji kan malam, ya gafarta masa. To bayan malam, abin da ya shafi ranar Juma'a. Akan maka da akwai batu na cika wurin abin da ya shafi halartar janaza. Bisa estimation, mutanen da suka halarci sallar dokta. Su ma muna faɗa wannan, wasu suna ganin me yasa za a ce mutane da yawa sun halatta? A'a, mutane da yawan su halatta yana da nasa matsayin a addini ne.
Kwarai da gaske, sosai na.
Eh, ba wai alfahari bane ba ko cika baki. Yawwa, akwai maganar al-Imam Ahmad ibn Hanbal ma da yake cewa tsakaninmu da yan bid'a, yace ranar jana'iza ce.
Yawmul janaza.
Janaza.
Eh, ita ce take bambance tsakanin mutuwar ahlus sunna da mutuwar dan bid'a. Akwai hadisi a karama kallahu na Abdullahi dan Abbas, wanda wannan gaba ce mai muhimmanci.
Abdullahi dan Abbas yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, riwayar Imam Muslim.
Na'am.
Ya ce idan mutum ya rasu sai aka yi gamdakatar da mutum 40 sun halarci sallace, sun yi sallah tare da shi, sun masa sallah, sun mai addu'a, waɗanda a cikinsu ba wannan 40 ɗin muwahhidai ne, ba sa yin shirka da Allah da komai. Allah tabaraka wa ta'ala zai karɓi addu'arsu a kansa, zai mai gafara, zai ba shi aljanna.
Rahimahullah fi.
A karamakallahu, bisa kyakkyawan zato wa'annan dubban mutane za a iya ciro mutum 40 wanda ba sa shirka?
Allah. Ninkin ba ninkin ba ninkin ba.
Eh, ai kan baya ce. Akalla a cikin mutum
40 da zaka lissafa 40 40.
Yanzu dai bisa kyakkyawan zatonmu, Kyakkyawan zato, wayannan mutum dubu ɗaruruwa da suka zo sallah, wanda ba za ka iya cewa ga asalin adadinsu ba.
40 da yawa ce. Allahu akbar.
Gaskiya.
Allahu
A kyakkyawan zatonmu gabaki ɗayansu muwahhidai ne.
Insha Allah.
Don ba na tunanin mai bauta shehu zai zo sallar nan.
Na ba zai zo ba, zai zo ba, ba zai zo ba.
Mutane ne da suke kan tauhidi, sai dai kallo amma ba sallah ba.
Zai iya zuwa kallo.
Amma malam, mutanen da suka zo sallan nan mutane ne da suke akan sunna, suke akan tauhidi, suke akan bin Allah da bin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Su ne suka halarci wannan sallah.
Gaskiya ne.
Annabi sallama ya ba da labari ya ce mutum 40 idan suka zo, Allah tabaraka wa ta'ala zai maka wannan tagomashi.
40 kun za a yi ba mu. Zai zo na 40.
To ya kuma tunaninka akan wannan dandazo, wannan tagomashi?
Tarin yawa.
A ƙarƙashin wannan nake son mu kalli wata gaba. A karamakallahu, a karamakallahu, Me yasa
Nemo nan.
So nemo
me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya togace shirka a cikin waɗanda za su halitta? Ashe ba wai taron yoyoyo ba.
Kenan. Ai,
Ke yasa idan wani can wani a cikin wancan mutanen wani ya mutu, zaka ga an zo ana ta ga mu man taro, ai Tarkace ne.
A tarkace.
Makallahu, me yasa Annabi sallama ito gace ice waɗanda ba su shirka da Allah mutum 40?
To dalili malam akan Allah, dalilin da yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya doka, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lizalimin min ansar.
San malam ma zai ce wani abu ai.
Wa man yushrik billahi faka'annama kharra min as-sama' fatakhtafuhu at-tayru aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahiq. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Qul inna ma harrama rabbi al-fawahisha ma zahara minha wa ma batana wal ithma والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. Wato malam, shirka ita ce zunubi guda ɗaya wanda Allah subhanahu wa ta'ala baya gafarta shi. Shirka ita ce zunubi guda ɗaya wanda Allah subhanahu wa ta'ala yana fushi da me yi da kuma mai ballantana kuma me yi ya zo ya ce zai nema wa wani gafara.
Shine.
Ta ina faƙiru shay'in la yu'ti.
Shi yanzu shi ake nema ya ma da
Shi yake nema ya dawo hanya. Shi yasa a nan wajen akar makalla abin da nake kira dan Allah da babban murya, yan biɗa, dan Allah kada wani wanda yake shirka ya ce Allah ya ji kan Dr. Idris.
Ba ma buƙata.
Eh, ba ma buƙata.
To yanzu aka rama kallah ga wata tambaya.
Ka gane?
An ba na Rama kallah
Kada wani wanda yake mushriki ne, mun san aqidarsa shirka ce.
Dan biɗa.
Saboda abin da yasa muke faɗan wannan, duk gaba ɗaya waɗannan sun yadda da cewa za su shiga musiba su kirawo shehunansu.
A wannan ai mushrikai ne.
Duk wanda ya yadda zai shiga musiba ya kirawo shehunsa, dan Allah kada wani ahalus sunna ya rasu ya ce mana Allah ya ji kansa.
To
Ko ni na rasu, ba ma buƙata. Saboda me? Su fa da kansu suka ce idza masaka zamanu yawman bidaimihi, kaga an shiga bala'i ko ka kirawo Allah, a'a, sai ka ce fanadi aya Tijjani ya wahid al-asri, ku kirawo Shehu Tijjani.
Bidaimi.
To wanda yake da wannan aqida kuma duk cikin su malam ba wanda ya ce wannan baitin shirka ne.
Ba za su iya wa.
Su sun yadda saboda wanda ya faɗi baitin.
Ta ce wai?
Allah ya
Na'am shek, ci gaba da magana.
Wato tun da ya zamana za su dinga shirka kuma sun yadda da wannan tafarkin da suke kai, to kaga ai dole mu kirawo su mu gaya musu cewa Wallahi ko kaɗan ba ma buƙata.
Akaramakallahu, za za a iya yin muƙarana tsakanin misali a ce masallaci ne, malam Na'isi, da masallata a cikinsa mutanen kirki, sai aka ce ga wani ɗan sholisho a cikinsu, ɗan sholisho a tsakiyar masallata, menene mahallinsa a cikinsu?
ya zamana wani na
Akwai abin da nake nufi da ita wannan?
Na'am.
Kamar yan bidi'a a yanzu da suke bayyana murnarsu, don kusan murna zaka ce da cewa suna murna da cewa dokta ya rasu, wanda asali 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 abin tausayi ne malam, lallai kai dariya, amma asali asali lokacin da aka ce yan uwa musulmi su yi addu'a, wani ahli sunna ya rasu ko wani mutumin kirki ya rasu, ban sanya aka yi mushriki zai ringa tunanin da shi ake cewa yi addu'a ba.
Gaskiya ne. Shi ne. Gaskiya ne.
Dama ba mu buƙatar sa.
Asali ma kai da kai nema ake ka shigo.
Ba da kai ake
To malam, abin da fi mamaki har da boka.
Boka kuma.
Wallahi tallahi akwai wanda shi a unguwarsu, a gurin abokansa, boka ne, rikakken boka.
Wato in ban in ban yi
A cikin masu murna wato har da boka.
Masu murnar mutuwar har da boka.
To wato in ban ba ma'ana
A to dole
Ai har mutanen Kano.
Ma'ana Ma'ana abin da kake so ka ce, ruwaya ce mutawatira ta cewa shi ɗin boka ne.
Na yi mamaki sosai.
Kaga wannan ko shakka babu.
Duk unguwarsu sun tabbatar da wannan.
Shi baya kan taɓa musulunci ba.
Ah, ko shi ne mai ɓaro ta ɗin nan.
Ba asali akan makallan.
Shi ne.
Okay.
Asali an biɗa dama akar makala dole su munna ai.
A wannan ai.
Mutumin da ya ci su da yaƙi, ya ci su da yaƙi, ya wawaje komai fa, sai zaman to cewa wani abu na kadara Allah subhanahu ta'ala wanda yake Allah ta'ala ne hukunta wannan, izo aka ce yau gashi baya raye, ai dole munna.
Zai munna.
Mutumin da ya riga ya ci su da yaƙi, ya ci iyayensu da kakanninsu da yaƙi, a tare da su munna cewa gashi wata Allah ta kasance gare shi.
Gaskiya.
A dama ai an ci yaƙi da Idris ya riga ya ci su da yaƙi a kai.
To.
To Malam, sai wani abu guda ɗaya.
Shi ne dalilin.
Na'am.
Akwai wani da na gani shi kuma
Kada ka tsallake gaɓar shirka. Wayannan mutanen.
Wani abu ne mamaki. Wani shi kuma da na gani yana rubutawa cewa wai Dr.
Na'am.
Idris gashi nan ya mutu a daidai wannan lokaci, daidai lokacin da wanda suke abin nan da shi gashi nan a raye.
Akwai wanda zai
To.
Bai mutu ba, wato abin nan kenan, Shehu Ɗahiru Bauchi.
To.
To abin da ya bani mamaki, ƙarancin fahimtar addini ta sa mutanen nan idan suka yi wani abu sai ka ga jahilcin nasu ma ya kai makura. Wato wasu san cewa mutanen kirki ba sa kaiwa arzalul umri ba.
Gaskiya.
Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa minkum man yutawaffa wa minkum man yuraddu ila arzalil umri likai la ya'lama ba'da ilmi shay'a inna Allah alimun qadir.
Wannan ai ya je arzalul umri fa wannan. Har ya
To ka gani, to mutanen kirki, malam, ka ɗauko in kana neman ƙololuwan mutanen kirki shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Baya iya magana.
Shekara nawa ya rasu?
63.
63. Kuma mun samu manzon Allah ya yi addu'a ya ce, ya Allah, kada ka kai ni zuwa arzalil umri.
Neman tsari.
Shi sa malamai suka ce waccan arzalil umri din wace shekara ce kuwa arzalil umri? Duk saɓanin da aka yi na malamai a cikin ta, in ka koma cikin tafsirin Ibn Kathir ya kawo duk saɓanin da aka yi na malamai cewa wasu suka ce 63 abin da ya sama, wasu suka ce 70 abin da ya sama, wasu suka ce 80 abin da ya so. To ban ga wanda ya wuce akan 80 ba, daga 80 ƙasa akai. To kaga kenan, a'a, wannan ni ina hakaito abin da malamai suka faɗa ne, ka gane? Daga 80 ƙasa akai, ban ga wanda wani malami da ya magana cewa sama da 80 ba. To idan ka lura, ka kalli duk magabata waɗanda suka zo suka yada sunna, suka yada addinin musulunci, za ka ga ba sa wuce wannan shekarun, malam.
Akar makallau, dan biɗa.
Na.
In kana neman wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya jarrabe shi da mutuwar ƙwaƙwalwa, wallahi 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 malam, yadda ka san kwakwalwar jakuna aka dura a cikin
Ba ma mutuwar zuciya ba, ta ƙwaƙwalwa.
Wallahi malam haka ne.
kansu.
Ba sa ganewa.
Malam, annabawa guda nawa Allah ya
Lahum qulubun la yafqahu
313.
Annabawa.
Eh, annabawa, okay, annabawan Allah.
Annabawa.
A suna da yawa sosai.
Suna cewa 100,000 da 20,000 da 4,000.
100,000 100,000 da 20,000 da dubu ɗaya.
Malam, duka waɗannan annabawan sun tafi sun bar shaidan.
Da karewa.
Ya fi su daɗewa.
Da ya fi su daɗewa.
Ya jima gaskiya.
Yanzu wannan sai nuna shaidan akan daidai.
Sai nuna sai ɗaya ga daidai yake.
Wato wani lokacin
Ko wanda suka riga shi ɗan tafiya kenan su ba sa kan daidai.
So, to haka
Kuma malam da zaka zo ka ce wane ya bar ya'ya 60 da kaza. Ah malam, wannan yawan ya'ya da wane ne ba shi ba ne. Ka gaya mun Ka gaya mun ƴaƴan da ƴaƴa nawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bari?
Akan gaskiya.
A to ƴaƴa nawa ne?
Ƴaƴa nawa ne?
Ya bar duniya gaba ɗaya guda ɗaya ce.
Ɗaya ce kuma ta biyu.
Na Fatima.
Ya bar duniya wacce take guda ɗaya ce ya bata.
A lokacin kuma da kafirai suke alfahari da ƴaƴan.
Su ko suke yi mana irin su Walid bin al-Mughira.
Amma ba.
Yanzu duka wannan menene alakarsa da cewa an ce da kai kana shirka?
Ko Kawai ka gyara shi.
Ba shi da alaƙa.
Me alakarsa da ka fito ka sa hoton shehu kun ce da shehu shehu Allah ne?
Kawai ka gyara. Ka gyara kawai shine.
Shi ne.
Ba shi da alaka da yanzu to ƴaƴana sun haddace Qur'ani.
Ya ko
Yanzu ni na fi ka yawan ƴaƴa. Wannan alfahari ne da a jahiliya aka san ana yin sa.
Gaskiya gaskiya.
A jahiliya aka san ana yin sa.
Malam, mutumin da ya haddace
Yanzu misali a kwanakin baya kafin azumi akwai ɗan Shehu Ibrahim da cikin ɗan na cikinsa kowa ya gani ya je Chad ko ya ce idan wani ya ce shi Allah ne daidai ya faɗa.
In tara ne ala Daidai.
Wannan me amfanin haihuwarsa wannan?
Wallahi ba amfani.
Ya bi tafarkin, a tafarkin uban ya ba.
To me amfanin haifar ɗan da zai ce shi Allah ne ko ya ce wanda ya ce shi Allah ne daidai ya faɗa?
An ce shi yana da 'ya'ya da yawa, to me amfanin
Tafarkin uban ya ba.
Wallahi wallahi.
Yanzu wannan abin da zaka zo kai alfahari da shi
An sha ba a babu
Kuma ka ce aka Yanzu shi wannan
kuma dama ya kamata ya kamata ya cancanta daidai ne idan Dr. Idris ya rasu dan biɗa yi murna.
A
Haka ya kamata a yi. Wannan ya nuna cewa lallai lallai saƙonsa ya ji.
Dole murna. Eh, ƙwarai da gaske.
Gaskiya ne.
Akar makallahu, akwai wanda idan ka mutu ma fa bai san ka mutu ba.
Wallahi bai sani.
Yanzu A iya jiya mutum ne suka mutu?
Assalamu alaikum.
Sosai da gaske.
A yau mutum ne suka mutu?
Ba su da iyaka.
Amma me yasa sai na doctor suka sani?
A
Saboda yana tura wani saƙo ne kuma jikinsu yana karɓarsa.
Suna tsammanin yanzu saƙon
Yana daga cikin mutanen da malam idan suka yi sauti wallahi dan biɗa ko bacci yake bacci in aka kunna mai murya da Idris wallahi tana sai ya farka.
Sai ƙwarai ka. Sai ya farka wallahi.
Dole, gaskiya ne.
Wallahi kuma
Sai ya farka ko bacci yake.
Da shi dakta ya koma ga Allah.
Kuma duk biɗar da kake duk shubharka akanta akramaka Allah idan ya kama ka yi murza ka akanta wallahi tallahi ya tashi ta daga aiki.
Shikenan.
Ya tashi daga
Kwarai. Ai kuma ga Allah ba sa bin su bashin hujja.
Ya tashe ta daga aiki. Iya abin da za su iya masa su zage shi, su sa masa sunan banza,
Wallahi.
Su kwaikwaye shi.
su ce su masa kwamidi, su ɗauki muryarsa.
Ya masa comedy, eh, ƙwarai.
Iya abin da za a yi kenan. A gefe guda kuma masu neman gaskiya da ɗaliban ilimi sun koma kawai sun zuba ido suna kallon menene yake gudana, menene yake faruwa.
To yanzu malam tsaya ka na gaya maka wani abu guda ɗaya. Sai suka shigo da wata abin nan wanda baya neman taimakon annabi, wanda baya son ceton annabi. Sai gashi da kansa an sa bidiyon dakta yana cewa ni a ranar lahira ko ubana ko mahaifiyata za ta yi ceto ba na so,
Wallahi ba.
Na annabi.
Na annabi nake so.
Allahu
Dan Allah wannan mai hujja?
Ceto.
Allahu akbar.
To kaga wannan shine illar abin da yasa yan biɗa suke cutar da biɗa su.
Ai, ba sa ganewa da
Sai kun zo gefe guda kuna sharri da ƙage, sai wanda kuke wa sharrin da ƙage sai a ɗauko muryarsa sai a ji ga ya faɗa abin da saɓanin da kuke faɗa.
Akramaka Allah akwai
Ashe kenan waccan magana da ya cewa baya son ceton Tijjani, baya son ceton abin nan, baya son taimako ko taimakon
Wancan taimako ne malam. Taimako.
Wata magana ce daban.
Tijjani. Wannan wata matsala ce wacce iyaka na abudu wa iyaka Duk wanda ya saba mata ta To ka gane wannan matsala ce.
Duk wanda ya saba mata ma ya kafarta. Wallahi ya zama kafiri.
To amma dan biɗa ko tsaya ka ji sai ya kalli kabiya.
Haka mutum ke fassara maka iyaka abudu wa iyaka nasta'in.
Malam, Sai ɗazu sai na ga wani kilif.
Na'am.
Na ga wani kilif na Makari
To.
wanda da kansa shi ma ya ce ba a neman ceton kowa, a ba a taimakon kowa lokacin da ka shiga yanayi sai wajen Allah shi kaɗai.
To ai duk musulmi wannan.
Kaga wannan magana ko?
Wannan arni ne.
Kaga wannan magana ko sai ta nuna kwabo da kwabo ta Dr. Idris.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske.
Amma shi ba ce komai ba.
Amma shi ba ce komai ba.
Shi kuma wannan sai aka ce annabi ne.
Ka gane? Saboda amma me yasa ba a ce komai ba?
Saboda ya faɗi.
Maganar da ka faɗa Malam Anas ɗazu.
Na'am.
Shi Dr. Idris in ya tashi yin da'awa zai faɗi sunanka, ya faɗi sunan shehin ka, ya ce abin da shehin ka yi kaza ne.
A ƙwarai kuwa.
Ba Kai tsaye.
To kaga ba zigza.
Straight to the point shine gaskiya.
To ka gane ko? Shi kuma makari wanda ya faɗa nasa.
Allah ya kai ba mana.
Shi ko na makari Da ya faɗa kawai sai ya faɗa umuman.
Ya tsaya na kwane-kwane. Ka tsaya kana wani
To kaga a ka'ida inda makari zai faɗa, zan sa muku na makari, ci gaba da jawabi, ya nemo shi, ya kamata mutane su dan
Ya kamata professor cewa ayyana ce wanda suke kiran sunan sheku don buƙata ma shirka ne wannan, sai ya karasa karatu.
Tsaya mu gan shi.
Ce mukamin Allah ne, ai ba zai iya ba.
To
Ai kamata professor ya karasa.
Ba zai iya ba.
To akramakallahu, idan muka tuna irin waɗannan abubuwa, farko suna kwantar mana da hankali.
Allah akbar.
Suna kwantar mana da hankali akan cewa Ahlus sunna muna da jagorori waɗanda ba sa mana ɗungushe abin da ya shafi isa mana da saƙon da ya shafi tsarkake Allah.
Wallahi. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Kowanne da irin usulubinsa da irin yanayin karantarwarsa.
Yadda saƙon sana.
Kuma kowanne saƙonsa yana zuwa da gwargwadon irin tsari da kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya ɗora shi a kansa. Amma babu shakka tsarin Dr. Idris tsari ne nasa na musamman.
Gaskiya.
Kuma shi ma baiwa ce daga Allah ya sanya shi yake yin wannan a bisa gurin da haka ya dace dinga yin irin nasa. A wannan gurin haka yake, saboda malam miyagu ne a gurin nan, ba su da kirki.
Wallahi.
Wallahi malam, masu allantar da shehun nan suna da matsakar yawa a gurin.
Wallahi wallahi, shirkoki ne dankara a gurin.
To tambaya ta ƙarshe, tambaya ta kusan ƙarshe ƙarshe.
Shirkiyat. Na'am.
Har yanzu masu allantar da shehu ba su ƙare ba. Masu guluwi akan shehu ba su ƙare ba.
Na.
Biɗa ba ta ƙare ba, shirka ba ta ƙare ba. Yanzu da'awar hana bautar shehu ta tsaya kenan da rasuwar Dr. Idris?
Na.
A ba ta tsaya ba.
Shine tambayar da nake son in ji albarkacin bakin ran faru daga hannun dama.
Insha Allah.
Dala wannan haƙura da shi kawai.
Na wai Wato abin da ya kamata a fahimta ko su wayannan mutanen su fahimta, wato komawar dakta zuwa ga Allah subhanahu wataala ba shi ke nufin cewa karantar da tauhidi da kira zuwa gare shi ya tsaya ba ne.
Shi wajen farko.
Magana da cewa wato wani ya tafi wani zai tashi ne, ko ya tsaya a daidai inda ya tsaya haka aka dora. Haka manzo Allah sallama lokacin da ya wafati, sahabbai ba su tsaya ba, sun dora daga inda aka tsaya. Bayan su tabi'ai su ma da suka zo sun dora. Haka dama addinin yake. Don haka nan bishara za mu musu cewa wannan gwagwarmayar ba wai dakta ya koma ga Allah shikenan a rufe shafin ba ne. A la wallah, la, za a dora ne, balma wato ana wa ziyada. Za a ci gaba da abubuwan da ake yi na karantar da tauhidi da kira zuwa ga ɗayanta Allah subhanahu wa ta'ala da rawaja kalma ta tauhidi, babu gudu babu ja da baya bi iznillahi ta'ala. Wannan shine.
To Allah ya saka
To, abin da zan faɗa dangane da rasuwar dakta, ana tsammanin cewa ko al'amura sun ja da baya. A gaskiya malam, su da kansu sun san cewa ba su ja da baya ba. Domin kafin wannan a shiga wannan ma'araka, wannan ɗan zamanin da muka shigo na shekara 20 zuwa yanzu, al'ummar da suke zaune a ƙasar Najeriya suna ganin Malam Jafar ya fitine su, ya dame su a cikin 'yan izala ya fi kowa fitina, su shaggumi ma mutanen kirki ne, su da sun sani ma yanzu an samu fitinan ne. To lokacin da Malam Jafar ya samu, sannan aka samu wasu Jafarorin kuma wanda suka fi ma Malam Jafar tsefe, shi yana ma yi musu ma, wallahi malam yana dan sauƙaƙa musu ma, yana dan ɓoye wasu abubuwan ya sirranta musu.
sosai
Amma sai aka samu wanda suke fito da abubuwa ɓaro-ɓaro tun kafin waɗannan su gaji, aka samar da waɗansu irin kuɗe su malam, duk da dai malam Anas yana cikin masu ɗan sanyi-sanyi, ga malam kake su, ga su malam Alkanawi. Malam aka samu ba suna da mai ɓarota ba, to muna da masu ɓarota, amma mu muna yi ne akan gaskiya. Yanzu ne ake ganin cewa ashe su malam Jafar mutanen kirki ne, ashe su abin ma sun ma ɗan sauƙaƙa, suna mutuntawa, suna darattawa. To wallahi mutuwar malam Idris Yana tabbatar ma ka sa ido, ka jira, ka sa kunne, ka ji irin Idrisan da za a haifa.
Allahu akbar.
Sannan ka jira masu tasowa. Shi wato babban malami laima ne, rufe kowa yake. Daga ran da ya bada waje kuma sai ga wasu sun taso gaba ɗaya.
Masu ɗimi.
Sosai, wanda suka fi wancan zafi. So wannan ina musu bishara da waɗannan, su jira waɗannan fitowa waɗannan shikokin da aka yi.
Wato akwai wata magana da Malam Ja'far ya taɓa faɗa, ba na manta ta. Lokacin da ya faɗe ta ina zaune a gabansa. Da ya zafi ya zafi, sai ya ce wallahi kan kuka gani ba ku ga gangan jikin ba.
Wallahi malam ina nan nima.
A lokacin ya faɗi wannan, ya ce kan kuka gani, kuna kallon ana Ja'afar Ja'afar Ja'afar, ya ce Ja'afar ba komai ba ne, kan kuka gani, gangan jikin tana ya. Abin da yake nufi a lokacin, akwai jigajigai waɗanda Jami'atul Islamiyya ta kyankyashe su, irin su Dr.
sosai Yawwa, suna nan
Sani, irin su Malam Abdallah, irin iri irin gasu nan da yawa Suna nan waɗanda za su taho in dai wajen gwagwarmaya, wajen yaɗa tauhidi, wallahi tallahi yanzu kuka fara gani.
da dama a baya. Sosai.
Saboda haka kuma sai gashi abin ya faru bidabbi.
Haka aka yi.
Yanzu ka ɗauki Prof Dr. Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, ka ɗauke shi malam, shi da ya tashi, Malam Ja'afar da ya zo ya yi yaƙi da shirka, ya yi yaƙi da bid'a.
Aya.
To shi Dr. Muhammad Sani Umar Jini Prof, shi abu biyu yake yi, ya yi da baki, ya rubuta.
Ya rubuta saboda
Yanzu ka duba wannan littafin Hadhihi Hiyal Faida.
Dan ya fara.
Wannan littafin kadai, kaga littafin bai inda fitowa ba ko? To wallahi malam, duk lokacin da aka yi lancin, profesa ya fitar da wannan littafin, ya gama haɗa koma ɗansa, ya haɗa shi, ya haɗa, ya kan har yanzu bai kammalu ba. Wallahi duk sanda dakta ya gama haɗa littafin nan aka yi lancinsa, to a sannan za ku san ba ku ga gangan jikin ba. To kuma shi ma dakta yanzu da yake wannan littafin, wallahi akwai wani jahabiza, akwai wasu jahabiza a baya waɗanda suna nan suna yin abin nan. Saboda haka ni ina ganin wato yan bid'a, ku yi haƙuri. Da Kabiru Gombe shi kadai ya kaga yake yaƙi, yake fito da wayannan abubuwa, a ce Salatul Fati ta yi kaza, wane ne ya yi kaza, duk kaɗan kaɗan ake fito da su. Yanzu ka duba abubuwan da Malam Anas zai zauna ya zaƙulo na waɗannan shirkiya ɗin, na waɗannan littattafan. Manyan malaman fa ma har bugo waya suke suna cewa wai ina ka gano wannan wajen ne? Yanzu ƙananan ɗalibai ne fa muke zaƙulo waɗannan abubuwan fa.
Sosai kuwa.
Malam, wanda manyan malaman mu, ka san wani abu, manyan malaman mu da dama abin da suke faɗa, ba sa jin daɗin karanta waɗannan littattafan irin su Jawahirul Rasail, su Kashiful Ilbas, su waye, ba sa jin daɗi. Kuma tabbas haka ne.
Haka ne.
Wallahi in ba wanda ya jure ba, karanta littattafan nan yana da wahala. To amma
yana cewa shi Allah ne.
Kaga ba haka ji daɗi ba. Kana karatu za ka ji mutum yana shirka, yana kaza, ba za ka ji daɗin karanta ba. To amma yanzu ga su Malam Anas, ga su Alkanawi, ga su waye, duk sun jure, za su karanta min gilafin ila gilafin. Yanzu mu ɗauki Al'ilmu Zinatul Fata. Yanzu malam, dan Allah, kana jin akwai wani mutum ɗaya da ya san Jawahirul Ma'ani bi ma'anar kalma?
Gaskiya.
Nayi maka jama'u ga ɗariƙun ma ga baki ɗaya.
Sai dai kowanne ya
Wallahi tallahi ba wanda ya kai Malam Ahmad sanin Jawahirul Ma'ani.
sai dai ko Sai dai ko shi Ali Harazimi din.
Har su waɗannan yaran da suke gigiwa.
Wanda ne muka sani gaskiya.
Wallahi kai malam, ko saboda sanin sa da Jawahirul Ma'ani ba ko Malam Ahmad al-Ilmi Zinatul Fata sai da ta kai idan suna program suna cewa kada a bari a ɗauka ya shigo, saboda kafirci ne zaka faɗa. Sai ka ce wani abu kafirci ne a shari'ance in ka faɗe shi, to Malam Ahmad ka ce wannan abun kafirci ne kaza da kaza, sai ya shigo sai ya ce maka to ka tabbatar kafirci ne? Eh. Wannan bai dace ba? Eh. Ya ce to akwai shi, buɗe Jawahirul Ma'ani ka. To kaga wayannan abubuwan.
To aka
To kaga duk akwai su, akwai su suna nan.
Wato to malam, duba da maganganun ku da kuka gabatar, ni abin da nake faɗa zuwa ga 'yan ɗariƙa shine mutuwar Dr. Idris wallahi kamar wata gibi ta ƙara buɗe musu.
Gaskiya.
Wata ƙofa ce ta ƙara buɗewa da wasu dakaru Za su ƙara bulbulowa, su ƙara fitowa, su ƙara toshe ƙofofin wannan shirkar da suke. Saboda haka wallahi yanayin da ya fuskanto su yanzu, sai sun gwammace wa dawowar Dr. Idris duniya.
Wallahi.
Gaskiya ne. Wallahi ai kamar yadda muka
Sai sun gwammace wa dawowarsa duniya. Domin wallahi wannan abin da suke a kansa na fifita maganganun shehu akan na annabi, da guluwi akan shehunai, da allantar da su, da cin mutuncin shari'a, domin malam a tarihi ba a taɓa samun mutanen da suka ci mutuncin annabi irin 'yan Tijjaniya ba, musamman irin na wannan zamanin.
Gaskiya.
Muna sanar da Abdul Inyas abin da ya a Kano, wanda ya ce zai taka wuya. Mun ji labarin sa ko? Akwai mawaki a nan Kano, Hafiz Abdallah, clip ɗin sa nan, cewa ko annabi haka ya kama sunansa.
Hadda rantsuwa.
Ya ce kowa ne ya fito ya ce in daina maulidi, wallahi sai na yi.
Inna lillahi.
Wannan maganar malam, wannan maganar ba waƙa ba, in za ka yi waƙa baiti miliyan 1 ba za ka wanke wannan kasanta.
Inna lillahi wa inna Wallahi ba za ka yi. To malam,
Saka kuma gashi yana yawo.
Amma ya gaya wannan, wallahi malam, Ran da na fara saurara kalmar nan, wallahi malam sai da na hawaye.
Malam Anas.
A dole ne haba.
Malam Anas, bayan wannan yanzu wannan yaron da Yawwa, ita.
Dan Bauchi yaro ya fito ya ce salatul fati ta fi salatin da ya fita daga bakin manzon.
Ya ce salatul fati.
Wai ta fi shi zauki, ta fi shi
Inna lillahi.
A kullum ba.
Wallahi. To wallahi malam.
Abokinsa fa ya fito ya ce wa ma'aiki fa kankanin mutum.
Dan kankan.
To wallahi malam. Wallahi malam.
A kullum mu dukka malam duk daga ɗariƙa ɗaya, daga guri ɗaya.
Daga waje ɗaya. Daga waje ɗaya.
To irin waɗannan To irin waɗannan a gefe guda kuma fa kada ka waɗa wadinsa ɗan anti kuma, wanda duk tawagarsu ce, duk tafiya ɗaya ce,
Mashrabi ɗaya. Dudu tawaga ɗaya ce. Madarasa ɗaya ce.
Duk ɗaya ne.
Madarasa ɗaya.
To billahi allazi la ilaha illa huwa mala, tafiyar nan ta Dr. Idris za ta ƙara nuna wa mutane cewa eh to ga wata barna dama da Dr.
Malam har yanzu
Idris ne yake tare ta shi kadai.
Tsare da
To yanzu idan barnan ta tattaro, Dr. Idris bai sa hannu ba, baya nan. To aka rama kallahu sai ga mutum 100.
Idan magana shiru ake wallahi gaskiya.
To yanzu mutum 100 ne za su tunkare ta maimakon da mutum ɗaya.
Gaskiya.
Ya kan mutum ɗaya.
Malam,
Kaga wannan
kaga wannan kalmar malam, wallahi har yanzu idan na wuce aka sako ta cewa salatul fati a ce tafi abin da ya fito daga bakin annabi.
Kuma har yanzu bai gano yayi ba daidai ba.
Yana da gudu.
Kuma har yanzu yaron nan duk karatuttukan da aka bai iya ganowa cewa ya yi ba daidai ba.
Ai,
Wallahi malam, wannan kalmar kafircin ta ya kai kafirci.
Malam, malam.
Kuma manya masu fito su goyi bayansa.
Billahi allazi malam akan wannan kalmar ko Akan wannan kalmar, wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan yaron ba zan iya bin sa sallah ba.
Abin da makare ya faɗa ba.
Na babu dalili ai.
Wallahi ba zan iya ba. Kuma wannan kalmar yanda zaka san munafukai aqidar su ce iri ɗaya.
Wasu fito
Kamata yi sai suka rabu rabo biyu, wasu suka zo suka ɗan yi ɗan shafa fenti suka ce abin da ya ba daidai ba ne, wasu kuma abin nan. Amma ka duba wannan makarin da ya fito, me ya ce? Me ya ce?
Allah.
Cewa wai faɗin manzan Allah da abu baya nuna ya fi na kowa. Kaji ba.
Malam, ni a fahimta ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi, wai faɗin manzan Allah da abu, manzan Allah fa.
In annabi ya faɗa ba baya nufin na sanya.
Baya nufin nasan ya fi na kowa. Wai sai in an Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Maganar annabi ba. Kana jin faɗi daga malam A kunnan
Kai, kai. Wallahi malam.
Wato ma'ana ba mamaki ba ne Shehu ta fita annabi.
Yanzu wannan yanzu wannan maganar da ka kawo, wannan maganar da ka kawo ba za ta sa in yi wata magana guda ɗaya. Wancan abokin naku bokan nan.
Abokinka dai wanda ya zo Wanda ya neme ka kai da ai abin da yasa ya ce ba aboki na Malam, akalla aboki ɗaya na gaya maka wani abu.
Abokinka ne. Malam gajizi ne.
Ni duk wanda muke tare da shi akalla ya iya karatun Alkur'ani.
Gaskiya.
Ka sani wallahi duk wanda muke tare da shi ya iya karatun Alkur'ani, amma mutumin da ba zai taba ja maka aya Abin nan cewa yake wa bi isa ismul fusuq, ban taba jin wani saboda barababiya wai ya karanta Alkur'ani ya ce bi isa ismul fusuq.
Ba kai ne baka jan sa malam.
Shi yana ta bugawa da ita.
To akar makalla kana
Tun kafin ya
Aboka ai wa ina.
Akwai kalmar da ya fito ya faɗa shi wannan mutum. Mai ɓaro ta ne, bari faɗi sunansa. Cewa yayi su a aqidar su Dr. Idris ba musulmi ba ne ba. Dalilin su shine ba ya kafircewa Allah ba ne. Wai ya taɓa zagin Shehu Tijjani.
Eh, man sabbana wa
To a ƙarƙashin wannan gabar ina neman ya kawo kalma ɗaya da shi da malai taɓa zagin Shehu Tijjani. An musamman yake cewa zagi.
Gaskiya ne.
Zagi dai.
Wallahi malam ƙarya
Zagi da ma'anar zagi ya kawo.
Wannan kalmar ta cewa kaga wannan ya ishi mutum abun kunya.
Gaskiya.
Yana raye ka masa ƙarya. Saboda Allah ya ƙara nuna buwayarsa a kanka, yana kabari ka masa ƙarya, idan ba ƙarya ka masa ba. Muna ƙalubalantar mai ɓaro ta da makamantansa. Su kawo kalma ɗaya ta Dr. Idris wadda ya ambaci Shehu Tijjani ya zage shi. Zagi kawai ya zagar.
Eh, to amma ka san wani abu guda ɗaya.
Kan ka ci gaba.
Eh.
Wannan ƙalubale ne kawai.
Eh, amma dajiya zan wa ƙalubalen.
faɗowa ya To.
Ƙalubalen yadda zan masa dajiya. Kada ku kawo a ce Shehu Tijjani yawa annabi ƙarya.
A wannan raddi ne ai.
Ya, to ai ka san wato wato daƙiƙai fa in baka In baka fito da daƙiƙai abubuwan filla filla ba, malam ba sa ganewa.
Zagi ai zagi da zagi ai Zagi ya ce.
Yanzu ka ga mu ai kwanaki cewa aka yi zuwa aka yi aka faɗa aka ce mun zagi Shehu Ibrahim.
Haka ne.
Kuma a cikin karatun mu kakab ban zage shi ba.
Ya ce kakka ja mu layin kana so daga wannan.
To shine.
So wannan kalubalen da yana nan. Malam ya dan haska wata tocila.
Yana Eh, toci da haska.
To malam ka kalli wani abun yana da muhimmanci. Mai ɓaro ta ya ce wai Malam Idris saboda sharri ya zagi Shehu Tijjani. Shi kuma Shehu Tijjani ya ce man sabbana wa lam yatub mata kafira. Duk wanda izage mu bai tuba ba zai mutu kafiri. To shikenan.
To kuma ga
To shikenan wannan maganar Shehu Tijjani ce ba za ta tashi ba. Shi kuma manzo Allah ya ce wanda la ilaha illallah ta zama ita ce kalmarsa ta ƙarshe dan aljanna ne.
Dakhala aljanna.
Masha Allah.
Yanzu maganar mutum biyu ce ta haɗu.
Musamman
Ga ta Shehu Tijjani ga ta manzon Allah.
To wace za mu ɗauka?
Wallahi malam mutumin nan mai
Wace ce daidai?
Sun san ta annabin.
Wace ce daidai?
Amma wallahi malam mai baro ta ya ga ta annabi sai ki ɗauka. Sai ya ce su suna kan maganar Shehu Tijjani.
Sai aje ta annabi.
Wanda duk ya zagi Shehu Tijjani ya mutu. Wannan fa bisa kaddara an yi zagin. Har wa yau dai sun fito da aqidar su ta cewa ba za su bi annabi ba, Shehu za su bi.
Eh, ai kullum malam.
Wannan mutane su ƙara gane su waye wa'annan mutanen. Raba ka za su yi da annabi.
Haba malam, haba malam, haba malam. Yanzu malam
A lokacin da shehun su fa cewa annabi akwai ƙarami akwai babba fa.
Muhammadin Muhammad.
Muhammadu Muhammadani mun yi maganar nan. Annabi ci mutunci a gurin annabi da muka sani aka ce da shi ƙarami ne.
Shi ne ƙarami.
A lokacin da ya nasabta wa annabi ce shine baban annabi Isa, mun san wannan maganar. Shi ma yabo yayi.
Malam Anas, ka san wani abu?
To shikenan wannan muƙarana ce malam ko kuma mu bashi ita a matsayin ƙalubale ta biyu.
Ya umaran nan yake so a je da shi. Ga ba sa
Idan ya kawo maganar da Dr. Idris ya zage Shehu Tijjani aka kawai zage shi. Mu mun ce babu. In ya kawo ta ɗaya kenan sai kuma ya ɗauko ya mana muƙarana. Malam Idris bisa labari sahihi ingantacce daga ɗalibansa da iyalansa yana kalmar shahada ya mutu. Annabi kuma ya ce wanda wannan kalma ta zama ita ce tasu ta ƙarshe ɗan aljanna ne. Kai kuma ka ce to gashi Shehu Tijjani ya ce wanda ya zage shi ɗan wuta ne. To gashi ya zage Shehu Tijjani kuma ya cika da kalmar shahada. Yanzu aikin wa za a yi?
Gaskiya ne.
To
Farko asali ka ga ya mutu yana kalmar shahada ma ka ƙaryata cewa in ka zage su zaka mutu a kai.
To malam bayan wannan muƙaranar.
To.
Yanzu kaga ta Dr. Idris gashi an samu abin nan. Ta Malam Ja'far dan uwa malam. Ita ruwaya ce da ta kai haddu tawatir, yan unguwan ma sun ce sun ji kalmarsa.
A cikin lasifika.
A cikin kalmarsa.
Ya wuce tawatur.
Ka gane? To yan unguwar gaba ɗaya sun ji. To kuma shi ma Malam Ja'far kuna sa shi a matsayin wanda yake zagi Shehu Tijjani.
Kuma ya mutu yana shi ma yana
Kuma gashi ya mutu.
Suka ma daga nasu.
Ya mutu yana kalmar shahada.
Yawansu ma ya zo
Kaji na farko kenan ko? Mutuwan nan da yana sallah, yana kalmar shahada, yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk gaba ɗaya masallatan da suke bin sa sama da 100 sun ji wannan jawabin da yake yi, kuma kashe shi aka yi. Sai ga babban shehunku ya tako tiriyan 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 yayyabo wanda har aka buga a jarida.
Yayyabo.
Yaban nan yana nan, ya ce wannan mutuwa shi dai bai san na biyu ya sani, ma'ana duk tun a tarihi a iliminsa daga kan Sayyidina Umar, Malam Ja'far ne na biyu.
Bai san wani.
To me za ka yi muƙarana da maganar shehunka da ya ce a musulunci Malam Ja'far shi ne na biyu a wannan abin nan? Ga kuma Wanda yake shehun ɗariƙa na Afirka gaba ɗaya a wannan lokaci, Malam Isiyaka Rabi, ya ce inda zai ba da duk abin da ya mallaka ya samu irin wannan mutuwa da Malam Ja'far ya yi, ya ce zai bayar ya samu wannan mutuwa.
shi ma ya samu irin wannan,
Wato wannan abubuwa ne malam suke fitowa a zahiri a fili, yanda ake bambance tsakanin biɗa da sunna, yanda ake bambance tsakanin ahlus sunna da kuma waɗanda suke abu.
A zahiri To To akara mukalla,
Wato ba abin da za mu yi sai dai mu gode wa Allah, mu daɗa gode wa Allah, mu daɗa gode wa Allah, mu sami yaƙini, mu sami yaƙini bisa ga tafarkin da muke kai. Sannan kuma wani yaƙini da zan ƙara mana na ƙarshe, yaƙinin da zan ƙara mana na ƙarshe, shugabanmu, jagoranmu, masoyinmu wanda ba ma son kowa sama da shi, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ya zamana gaba ɗaya har yanzu yana ƙarƙashin kulawa da inuwa ta ahlus sunna wal jama'a. Ma'ana kabarinsa yana wajen ahlus sunna, kabarinsa ahlus sunna ne suke kulawa da shi, kabarinsa yana ƙarƙashin tawagar ahlus sunna. Har yanzu inda a ce wannan tafiya ta sunna ba daidai ba ce, wallahi Allah subhanahu wataala ba zai bar kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a nan ahlus sunna ba.
Gaskiya ne.
Ba zai bari ba.
Ƙwarai kuwa.
Saboda haka wannan shine babban abu da muke ta alfahari da shi, muke ta samun yaƙini da shi.
Ba su ne ambata yi.
Eh, ya ce da a ce
akan kula da Allah subhanahu wa ta'ala sanya wato a nan haramain, ma'ana shabaki na manzon Allah sallam ƙarƙashin kulawar wahabiyawa, ma'ana ahlus sunna jama'a.
Kula wal haramain.
Yake cewa in dai zuciyarsa ta dan tunzura, sai kuma sai ji an sace shi, sai jiransa yayi fari. Me isa? Saboda irin yadda ahlus sunna suka tsaya wajen kiyaye janabin tauhidi a wajen wato makwancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake.
Na saurari wannan clip ɗin.
Idan an zo da abubuwa na shirkoki, za ga askarawa sun hana, sun ce a bari, a bari, a ba haza shirk, haza shirk. Wannan haza shirk din wannan yana faranta wato ran sayyidi wato Musa al-Qasimi, yana son ya shi fari.
Masha Allah, masha Allah.
Wannan kaga wa shaida ce mai
cewa malam, da a ce mu sufaye aka bar wa da tumasancin da Da ba sha'ani.
Ya to da ba sha'ani. Haka ya ce, to da ba sha'ani, ma'ana abubuwan za su rinca ne, ma to ba sha'anin gaskiya ke da za a yi abubuwan da za
Akara makalla, Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi. Yan uwa masu albarka, kusan wannan shine ƙarshen wannan zama namu.
Gafarta.
Amma kafin mu kammala gaba ɗaya, ina da sako kusan dunkulalle guda biyu zuwa guda uku. Guda na farko shine saƙon mika ta'aziyya har wa yau zuwa ga dukkanin ɗaukacin al'ummar musulmi bisa wannan babban rashi da muka yi na wannan babban malami namu, babban masoyi namu, malamin tauhidi da ya zama. A musamman 'yan uwana ɗalibai waɗanda muka amfana da karantarwarsa da kuma abin da ya shafi yanayi na saita mutane da yake yi akan tauhidin Allah tabaraka wa ta'ala, akan cewa wannan gwadabe shine gwadabe yardaje a gurin Allah. Kaɗaita Allah tabaraka wa ta'ala da bauta da kuma kore bauta daga dukkanin wani Allah. Wannan ɗin shehi ne, malami ne, duk matsayinsa a gurin al'umma, mu tabbatar da cewa wannan haƙƙi da ake ɗauka na Allah a bashi bai cancance shi ba. Wannan shine abin da malam ya rayu a kansa, kuma shine abin da malam ya shahara da shi. Saboda haka ina kira zuwa ga 'yan uwana matasa da mu ci gaba da riƙon wannan gwadabe, wannan tafarki na tauhidin Allah tabaraka wa ta'ala da kuma yaƙar waɗannan mushrikai. Abu na uku shine kau da kai daga wawaye. Kau da kai daga wautar wawaye da jahilcin jahili. Shi jahili baka da shi kansa bashi da control a kansa. Saboda haka abin da kwakwalwarsa ta bashi na shirme da jahilci zai yi, la'alla dan ya bakanta maka rai ko dan ya bata maka rai. Amma har abada ka gane matsayinka da kuma matsayinsa. Matsayinka shine na mutumin da yake kira zuwa ka tauhidi, mutumin da yake kira domin ya shiryar da mutane. To a matsayinka na mai shiryarwa, malami ne kai, uba ne kai. Saboda haka kuma suna cewa za ka yi play role ne kamar ka zama likita ne, za ka dinga ba su magani ne. To wanda kake ba magani, la'alla idan mahaukaci ne sai ya zage ka ma. To za ka yi haƙuri da wannan zagin nasa, za ka yi haƙuri da duk wata wautarsa, ka ci gaba da shayar da shi wannan haƙƙi. Haƙƙi nauyi ne kake saukewa. Ba za kuma ɗauki wulaƙanci a harkar da'awa ba. Saboda ina karantar da kai ko ina son ka fahimci addini, wannan baya nufin kuma ka ci mutunci.
Gaskiya ne.
Idan ka ci.
To wannan kusan shine a taƙaice, yan uwa masu albarka. Ubangiji Allah ya ƙara ba mu haƙuri ga baki ɗaya. Allah ya ji kan dakta. Wannan shine kusan a ƙarshe. A kalmakallah.
Ya na ji ina da abubuwa guda biyu. Assalamu alaikum.
Wato Sheikh, Allah ya ƙara.
Abinda nake so na daɗa jinjina wa ga 'yan uwa, kamar yadda Malam Anas ya kawo waɗannan wato shawarwari guda biyu, shawarwari ne masu kyau, kuma da Allah 'yan uwa mu lazimta mu kalle su kuma mu bi su, musamman ma shawarar da take kawowa cewa yanzu za mu kalli wasu abubuwa na wawaye, kuma ga abin ya fara ɓulla a wajen Jahun ɗin nan, an samu wani wawa ya yi wata magana wacce bata dace ba na zagi da cin mutunci ga shi janibin Dr. Idris ɗin. To da Allah 'yan uwa, duk sanda kuka ji wani ya taso ko a kafar yaɗa labarai, kafar sadarwa, ko kuma a fili ko a masallaci ya yi irin wannan wautar, dan Allah mu yi haƙuri, mu gaya masa ƙalu salaman. Shine Allah yake cewa wa ibadur rahmanin ladhina yamshuna alal ardi haunan wa idha khatabahumul jahiluna qalu salaman. Ba dan komai ba, wannan abin da suka yi shine muke zaton za su yi. To tunda shi muke zaton za su yi, menene za mu hargutsa, wato mu yunkura mu tashi mu ce za mu mai da martani? Kada mai da martani, ku yi musu haƙuri. Babban haƙurin da za ku yi musu, wallahi yanzu daga mutuwar Dr. Idris ɗin nan za ka samu mutane da yawa za su gane sunna.
Ƙwarai da gaske.
Mu burinmu fa wallahi ba wai kace na ce ko kaza kaza ba ko mu ɓata wani, a'a, wallahi burinmu guda ɗaya ne, a fahimci tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a bi.
Sosai. Sallam.
To kai da kake ƙoƙarin a fahimci tafarkin manzon Allah a bi, idan wani ya zo maka da wauta, to dole sai ka jure, sai ka yi haƙuri, kamar yadda Malam Anas yake cewa kai ɗin kamar likita ne, ka samu mara lafiya ko ka samu mahaukaci an kai shi sakatiri, an zo za a yi masa allura, ya kai duka ya kaza, ba za ka rama ba, haƙuri za ka yi, ka lallaɓa shi dai ka yi masa wannan allurar. Wala Allah allurar da za ka yi masa sai ya samu nutsuwa, sai ya dawo hayyacinsa, daga ƙarshe kuma zai dawo, daga ƙarshe zai dawo yana godiya gare ka, daga ƙarshe zai dawo yana gode maka, yana jin daɗin abin da kai masa. Wallahi da yawa, kazalika kunna min qabl, wallahi da haka muka kasance.
Wallahi, wallahi da haka muke.
Haka muka kasance, wallahi ina tuna, wallahi haka muka kasance da.
Asalin ba da ma an yi haƙuri da mu.
In ba da ban an yi haƙuri, waɗanda suka yi haƙuri da mu sai muka fahimci sunna.
Wallahi ba da ma an yi haƙuri da mu da ba Wallahi. Wallahi haƙuri aka yi.
Amma wallahi da haka ake gaya mana cewa bid'an nan kaza da kaza, ma'ana iya gudun ka iyali, kada ka saurara, kada kai kaza.
Wallahi. Kai kaza, kai kaza.
Ka gani? Amma wallahi a gabana malam, a gabana muna sakandare, wallahi bana manta, muna sakandare aka sumar da wani ahalus sunna ne dan ya ce maulidi babu kyau.
Ƙwarai da gaske.
Wallahi dukan da aka yi masa ya faɗa su.
Allahu akbar.
Na san shi, na san sunansa, na san lokacin da aka yi wannan.
Makaranta.
Amma lokacin da aka yi wannan ko duk muna yan biɗa a lokacin.
Ƙwarai da gaske.
Amma wallahi malam, a lokacin ko murna muka dinga yi, muka ce ai an cumar da shi, ai an yi kaza.
Wallahi.
Ba ma hango maganar dalili.
Da kai maulidi, da kai magana maulidi sai ka turo mun kashi ya fi maulidi.
Wallahi. Wallahi.
To kaga sai na Dr. Idris ba, to kaga duk irin wannan usulubin ne malam.
Wallahi mun yi rashi ba babban.
Wallahi yanzu kaga akar makallahu.
Yanzu idan ba dakta ba, Wane ne zai kawo maka muƙarar kashi ya fi
Wallahi bayan fahimta ta sunna.
Muƙarar.
Yanzu kaga akar makallahu.
To ka gani? To saboda haka yan uwa, da Allah mu yi haƙuri.
Gaskiya ne.
A wannan lokacin dan Allah mu yi haƙuri, duk wanda ya magana ta wauta mu haƙura, mu ji, mu kawar da kai.
Amma masa da kyakkyawa.
Idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatu ka annahu waliyyun hamim wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim. Haƙurin yana da wahala, amma mu jure, mu yi haƙuri, mu sauto kanmu, mu yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Yana da Wallahi al'azim.
Duk waɗannan wahalhalu na da'awa, ai ma kaza, ai ma kaza, manzon Allah ya haɗu da su. An jefi manzon Allah, an yi masa kaza, wani ya zo ya cikumi kwalan manzon Allah, Yace a'tini min malillahi alladhi a'taka la min mali abika wala min mali ummik. Sahabbai suka hayyako masa, manzon Allah ya ce ku bari. Duk wannan wautar manzon Allah ya ganta wajen da'awa, amma da haƙurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu cin nasara. Innahu man yattaki wa yasbir fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin. Wannan shine sako na ƙarshe. Abu na abun nan cewa insha Allah akwai warwara da za ta zo.
Na gaban ƙarshe.
Ina yi wa mutane albishir na warwara, irin abubuwan da aka yi a watan Ramadana, akwai warwara da za mu zauna Insha Allahu.
Ƙwarai da gaske.
Warwara ce wacce take ta ilimi, wacce za tankaɗe da warwara, saboda ai ka san a watan Ramadana, malam, abin da ya faru, an yi wanki.
Akwai tankaɗe da bakace. Gaskiya ne. Haka.
Da aka yi wanki, sai wasu malaman namu suka zo suka yi shanya. To kaga daga shanya kuma ai kuma za a zo a yi abin nan. Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa
Masha Allah.
Dan an yi
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.